الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
وكذلك وقع الإجماع على تكفير كل من دافع نص الكتاب.
Hakanan kuma wato muna yanke ijma'i ya haɗu akan kafirta wanda ya ije wani nassi na Alƙur'ani.
أو خص حديثا مجمعا على نقله مقطوعا به.
Ko kuma ya ɗauki ya keɓance wani hadisi wanda an haɗu akan wannan hadisi, an san cewa daga shugaba yake, ya ce wallahi ba haka ba ne, sam sam sam, ba ruwan sama da wannan hadisin. Ko kuma wani nassi na Alƙur'ani ya ije shi gaba ɗaya, ba zai aiki da shi ba. To wannan sai kafiri ne zai haka.
مقطوعا به مجمعا على حمله على ظاهره.
Wanda aka yanke da shi kuma an haɗu a bisa a ɗauki wannan hadisi ko wannan aya a bisa ga zahirinta.
كتكفير الخوارج بإبطال الرجم.
Kamar yadda khawarijawa suke cewa rajamu babu shi. To kaga sun ije wani zance na shugaba sallallahu alaihi wasallam.
ولهذا نكفر من لم يكفر من دان بغير ملة المسلمين من الملل.
Haka nan kuma muke kafirta wanda shi a gurinsa gashi dai musulmi ne, yana sallah, yana komai, amma a gurinsa duk wanda ma ba musulmi ba ne akan gaskiya yake. Shi ba komai, ko kirista ne kai, oho dai ba wani abu, ko ma meye kai, ko bautar bishiya kake, shi ba ruwansa.
أو وقف فيهم.
Ko kuma aka ce wanda duk baya sallah ba musulmi ba ne, kafiri ne, ya ce a ni ba ruwana, ban sani ba, ba zan ce kafiri ba ne, ba zan ce ba kafiri ba ne.
أو شك.
Ko kwa yake kokwanto.
أو صحح مذهبهم وإن أظهر مع ذلك الإسلام واعتقده.
Ko ya inganta matafiyarsu. Malam, yanzu kana addini, ka ga manzon Allah ya zo da addini, yanzu wani ne zai baka nutsuwa a zuciyarka ba manzon Allah ba? Ka duba Qur'ani ka gani, ka kalli Qur'ani malam, ana karanta Qur'ani ka san daga Allah yake, ka san zancen Allah ne. To matsayin wanda ya ɗauko wannan zancen ya kawo shi duniya, kuma ya ce tun da izo da shi ba ikon awayi gari wata ran a rasa shi wannan littafin, kuma tun da izo da shi ba ikon a duba tsawon shekaru 1000 a samu wata ran an canja wasalin fata ya koma kisra, ba samu ba. Wannan sai shugaba ma. To musulmi hujja ta fi miliyan a gurinsa. E, duk mutumin da yake rayuwa yau ba a ƙarƙashin addinin manzon Allah ba, to wallahi tallahi sai dai idan dabbar daji ne shi dama bai san komai ba, amma ya san cewa shugaba shine komai. Ya san manzon Allah ya zo da hujja mala, ya zo ana karanta Ƙur'ani. Nan shekarun jiya nake ganin an sako a waya cewa an ce da irin butun-butumin nan da suke yi na AI ɗin nan, wanda wai komai ka tambaye shi zai baka ansa. Sai ita mai tambayar ta kamar siffan mutum ne ta tambaye shi, ko za ka kawo mana wani zance da ya daidai da Alkur'ani da ake karantawa? Ka kawo mana wani zance simila wanda ya daidai da Alkur'ani.
Sai ya ba ta ansa ya ce wannan zancen ba a kwaikwayonsa. Shugaba kenan malam. Matsayinsa ba zai ƙirgu ba wallahi. Da haka wannan duk aikin manzan Allah ne. To mutumin da yake ganin wai akwai tayu anya ma can gurin kuwa akwai tayu akwai gaskiya a can ma. A ya halaka. Ina ai tun a zamaninsa ya rufe wannan ƙofar. Da sai na Umar ya zo ya ce ka wata takarda na gani ka ganta nan. Irin abin da Ƙur'ani yake kira a kai na ga kamar sun ɗanyi ita ma haka take kira a yi gaskiya. Sai shugaba ya launinsa ya canja ma. Ya ce ya kai Umar. Daga nan sai na Umar ya soma tuba. Ya ce laukana Musa hayyan ma wasi ahu illa an ya tabi ani. Ke wallahi Musa yana nan in bai bi ni ba gun Allah ba zai kuɓuta ba. Da gaskiya fa da komai. To amma yanzu ita wannan gaskiya tunda Kamilu Zati ya zo, kai taka gaskiya sai ka ajiye ta dole. Haka Allah ya ce ai la tu'minunna bihi. To ai dukkanin su dai addini ɗaya suka zo da shi. Inna ad-dina inda Allahi al-Islam. Amma yanzu madaukin tutar Allah ya zo. Kana ji kana gani kai kiran gaskiyar da kake da taka gaskiyar haka zaka ce yanzu an soke ta. Ka dawo ka bi shi kuma. Sallallahu alaihi wasallam. Aka yi kyau ai wannan shine annabin mu malam. Girman mukami mai girman daraja. Musulmi ya waje ba su dinga jin annabi a zuciyarsu. Su ba da komai lokacin su kan shugaba. Domin su je gurin Allah su samu kyakkyawan makoma.
Aw sahaha mazhabahum.
Ko kuma ya ce eh ƙwarai su ma matafiyarsu mai kyau ce. A duk matafiyar da take shiyanci matafiyar annabi ba ta da kyau. To ai ba za a yi kyan ba ne har abada. Wallahi ba zai yiwu ba. Sai dai a tsaya a kwaikwaye shi a tafi bayan fage a ce ba shi ne ya kawo wannan magana ba.
وإن أظهر مع ذلك الإسلام واعتقد إبطال كل مذهب سواه.
Shi ne kisar wannan bawan Allah abinda ya gigi ta kafirai. Wannan sahabi Zaid bin Dasinata. A cikin kissarsa aka samu ƙarin bayanin cewar sanda suka kama shi suka sa shi a ɗaki ana kiwata shi ana jiran ranar da za a gididdiba shi. To ɗan gidan ƙarami ya ɗau wuƙa yana wasa sai ya fito sai ya je ya shiga ɗakin da Zaidu yake. Kuma shi Zaidu bin Dasinata ya san kashe shi za a yi, shahadantar da shi za a yi. Babu yaron nan tana duba ta ga ɗanta baya nan, ta fito da gudu ta gan shi a ɗakin, saboda ta san cewa shi Zaidu a al'adar su Larabawa idan ka san kashe ka za a yi to dama kowa ne sai yake da kai, saboda sai kar mutum ya ce shi ma ba zai tafi shi kaɗai ba, bari ya kashe wani shi ma kafin a kashe shi. To tana tsoron kada Zaidu da aka kulle shi a ɗakin nan zai iya yin wannan abun ya kama yaron nan yanka shi, tunda ya san shi ma yanka shi za a yi. To shi ne tana zuwa sai ta tarar da shi akan cinyarsa ya masa wasa. Ta gigice ta ce yanzu kai baka san kashe ka da ya ce na san kashe ni zai mana. To kai baka irin abin da suke yi na ɗaukan fansa? Yace shugaba bai ce haka ba. Bai koya mana haka ba. Koya mana haka ba. Wannan shine shugaba malam. Sallallahu alaihi wasallam. Ƙara masa tsira da aminci. Shugabanmu bai koya mana haka ba malam. Musulmi ka zama jakadan annaba ko ina kake. Kar ka saba ka'ida. Eh, hanyar da ya bi da addinin musulunci da Islamu ya zo. In an masa laifi haƙuri yake yi. Kai kuma kakkai wa kowa laifin ka yi haƙuri.
To.
وإن أظهر مع ذلك الإسلام واعتقده واعتقد إبطال كل مذهب سواه.
Ko da kuma ya bayyana musulunci tare da haka ya ƙudurce ɓacin kowace mazhaba koma bayan musulunci.
فهو كافر بإظهاره ما أظهر من خلاف ذلك.
To kafiri ne saboda yanzu ya bayyana abin da ya saba waccan maganar.
وكذلك نقرأ بتكفير كل قائل قال قولا يتوصل به إلى تضليل الأمة.
Haka nan kuma muna kafirta, muna yin yanke da kafircin duk wanda ya faɗi wata magana wadda ita wannan maganar yana tsanantuwa da ita ne zuwa batar da al'umma gaba ɗaya. Ita wannan maganar tasa tana nuna cewa duk al'umma annabi batattu ne. To kafiri ne shi.
وتكفير جميع الصحابة.
Haka nan kuma muna kafirtar da wanda yake faɗa wata magana da za ta bayu zuwa wanda yake nuna cewa gabaki ɗayan sahabban annabi sun kafirta.
كقول الكميلية من الرافضة.
Kamar faɗin kumailiyawa daga cikin rafidawa.
بتكفير جميع الأمة بعد النبي صلى الله عليه وسلم.
Su aƙidarsu duk al'umma annabi daga ran da manzo Allah ya wafati kowa kafiri ne, duk an yi ridda gaba ɗaya. Ba haka ba ne kuwa.
إذ لم تقدم عليا.
Me yasa? Saboda ba su gabatar da sayyidina Ali ya zama khalifan manzo Allah ba, to daga nan dukkanin kowa kafiri ne.
وكفرت عليا إذ لم يتقدم ويطلب حقه في التقديم.
Suka dawo suka ce to kai ma sayyidina Ali kafiri ne kai ma. Dan me za ka tsaya ka sa ido? Ba za ka zara makami duka kashe su. Wannan halifancin na aka wajabta kai ne halifa, ka ɗau wannan halifancin ba, ka zara musu ido. Shi ma suka ce ai ba musulmi ba ne. Ka ji duniya fa mala. Wai tsananin kishinsa ne fa yasa suka ce to duk wanda bai gabatar da shi akan halifanci ba, to wannan ya kafirta. To sai su dawo su ce to shi ma ɗin kuma ba musulmi ba ne. Me yasa? Saboda bai dan me ya aka yi sa ido kurin ya shiru, bai kakkashe sauran sahabban ya karɓi wannan halifanci ba.
فهؤلاء قد كفروا من وجوه.
Alƙali Iyad ya ce wa'annan mutane sun kafirta ta fuskoki daban-daban.
لأنهم أبطلوا الشريعة بأسرها.
Domin sun ɓata shari'a baki ɗaya da gabaki ɗayan shari'a sun rushe ta.
إذ قد انقطع نقلها ونقل القرآن.
Domin naƙalin gaba ɗayan shari'a sun ɓata shi. Gaba ɗaya naƙalin ƙur'ani sun ɓata shi.
إذ ناقلوه كفرة على زعمهم.
Domin wato waɗanda suka ciro ƙur'anin a gurinsu sun zama kafirai bisa gariyawarsu.
وإلى هذا والله أعلم أشار مالك في أحد قوليه.
Zuwa misalin wannan ne Imamu Maliku ya nuni a cikin ɗaya daga cikin zantukansa.
بقتل من كفر الصحابة.
Da kashe wanda ya ce sahabban annabi kafirai ne dukkaninsu, sai Imamu ya ce a wata fatawa da ibayar ya ce a kashe shi.
ثم كفروا من وجه آخر.
Sannan suka kafirta kuma ta wata fuskar daban.
بسبهم النبي صلى الله عليه وسلم على مقتضى قولهم وزعمهم أنه عهد إلى علي رضي الله عنه وهو يعلم أنه يكفر بعده.
Saboda me sun jefa rashin ladabi tare da annabi? Saboda abin da maganarsu take nunawa, shugaba ya ce imamu shine khalifa a bayansa, a bisa yadda suke faɗa, cewa kuma ya san cewa zai kafirta a bayansa.
Kaga wannan ba su san ma me suke faɗa ba. San me suke faɗa ba.
لعنة الله عليهم.
La'antar Ubangiji ta tabbata a gare su.
وصلى الله على رسوله وآله.
To bayan Allah ka tsine musu, to kuma ka ci gaba da salati ga annabi.
وكذلك نكفر بكل فعل أجمع المسلمون أنه لا يصدر إلا من كافر.
Cewa kuma muna kafirtawa da cewa dukkan wani aiki da musulmai suka haɗu cewa wannan aikin ba a ganinsa sai a gun kafiri, sai kuma ga musulmi yana yin sa, to shi ma ya kafiri ne wannan.
وإن كان صاحبه مصرحا بالإسلام مع فعله ذلك الفعل،
Ko ya ce shi musulmi ne, amma aka ga wannan aikin yana yi, to gaskiyar magana ba musulmi ba ne.
كالسجود للصنم.
Kamar sujada ga gunki, ije iwa gunki sujada, kar ka soma, kar ka yadda.
وللشمس والقمر.
Ko iwa rana sujada, ko iwa wata sujada. Yawwa.
والصليب والنار.
To wannan sujada fa dole sai an ba ta ma'anoni daban-daban. Ai ba wai sujadan ma ka dungura goshinka ba. Ka ɗauki tasiri na sha'anin tafiyarsu da ɗabi'ar lokacinsu, ka ba su wannan tasiri da cewa su suke wannan aiki, to mutum ya yi wa rana sujada, ya yi wa wata sujada, ba kyau. Aiki na Allah ne. Allah ne shirya su, ya ce kuma akwai ran da zai haɗa su ya make su gaba ɗayansu. Ya menene yas'alu ayyana yawmul qiyama lati fa idza bariqal basar wa khasafa al qamar, ce wajumi ash-shamsu wal qamaru, da ranar da watan doke su zan yi, a haɗe su, a tafi da hasken ranar ma, taurari in ce duk su zubo gaba ɗaya, ranar in tarwatsa ta. Ubangiji da ƙarfi yake mala. Ranar kiyama mala, nan tashi dugon haske ba za ka gani ba. In ka ganka da haske, to ka tafi da hasken shugaba.
نعم.
Ƙwarai, ƙwarai. Amma su wannan rana da menene, ai gama zai da su. Shi kogin nan Allah ya ce shi in busar da shi gaba ɗaya. Teku fa, ya ce ta dawo ko ɗigo ɗaya babu a ciki.
لا إله إلا الله.
Saboda iko mala. Wannan sarkin ƙarfi kenan. To wayannan abubuwa duk da ake ganin wani, ai saboda ita rayuwa, ita duniya gaba ɗaya akan lissafi Allah ya shirya ta. Kan lissafi ne. To da haka shi yake lissafawa iwa kansa kirari da cewa wakafa bina hasibina. Yace ni kaina dangonin ta iya lissafi na ine wa kaina jinjina.
الله أكبر.
To ka gani, to sai mutum ya ɗauka kuma wayannan abubuwan da suke ɗan tafiya su je nan su dawo su je nan akan ɗabi'a iri kaza da ɗabi'a iri kaza, sai a ɗauki kuma ƙarfi a ba su. To ba haka ba ne. Eh, ba su da ƙarfin komai. Yanzu kaman watan safar da zaka ji ana cewa ai shi watan safar akwai tashin hankali a cikinsa, shi umanci ne. A'a, watan safar daidai yake da dukkan watannin Allah ma eh, mai girma ne, wata ne mai daraja. Eh, kawai akwai dalilai da suka sa ake faɗar haka. Ƙwarai. To,
والصليب والنار.
ko a ga mutum ya sa kuros a wuyansa kuma ya shiga masallaci ya sallah. A to kafiri ne wannan sa kuros, musulmi baya yin sa. Wannari, ko a ga yana bauta wa wuta. Wasa'i ilal kana'is.
والسعي إلى الكنائس والبيع مع أهلها.
Ko a gan shi ya je coci. To in ka je coci me ka je yi? Kaga mutum ya zuwa coci ba aikin musulmi ba ne. Ko zuwa guraren da Yahudawa suke bauta su ne fiyau, nan ma ba gurin zuwan musulmi ba ne. Amma sai aka ce ma'a ahaliha, kamar ranar da suke zuwa. Ai ta iya yiwuwa ko kana da wani aboki za ka je ku yi magana da shi a can, ko kuma misali wani dalili dai ya sa Har ma za ka shiga ciki ko ka karɓo wani abu ko wani abu makamancin wannan. Kaga wannan ba komai ba ne. Amma ce ranar da suke bautar su, misali suna shiga ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 1, kai ma da 10 zuwa 11 ƙarfe 1 nan sannan ka fito, to me ka je yin kenan? Bauta ka je yi.
والتزيي بزيهم.
Ko kuma wato sa tufafi irin nasu.
من شد الزنانير
Na daga irin kayan nan dai da suke sakawa, irin kayan da ana ganin ka da su an san cewa waɗannan kayan ma ga irin waɗanda suke sa su. To wannan ba za ka yi abin nan ba yanzu, dole shadda zananiri ɗin nan, kaga yadda ake lissafawa a ce a sa bel ɗin nan ko laktayin. To ai ba yanzu dole sai an gyara wannan, saboda yanzu kana aikin banki sai a ce ba za ka tafi da babbar riga ba, ko sai a ce coat za ka sa da sa wannan laktayin ɗin. To su malamanmu na baya suna ce a zananir wannan bel kenan da wannan laktayin da ake sawa. To kaga ko ai yanzu musulmai nawa duk sai a ce kafirai ne su, aka ga ba haka ba ne. Eh, wani abu ya zo daban, kamar yadda da yawa daga cikin fuqaha'u a yau suke so a sake tsayawa wasu mas'aloli, a sake duba su a gashin mas'alolin nan yaya suke. Allah ya ce duk inda za a yi, in za a yi sallah, a kalli fa walli wajhaka shatral masjidil haram. Kaga Ka'aba muke fuskanta. To shikenan sai a yau kaga dole a tsaya malamai su yi aiki. Musulmai da suke shiga wato kumbo a tafi duniyar wata, in sun je can ya za a yi su sallah? Ai akwai musulmai za a iya zuwa a ce musulmi ya kai ga wannan mukamin da zai shiga cikin kumbo ya tafi. Ya za a yi? Wannan aikin malamai ne. Sai an zo an ɗauko nasoshi an duba ya za a yi. Shari'a ta ce in ɓarawo ya yi sata a gutsire mar hannu. To shi kenan in an gutsire hannun, yanzu zamani kimiyya ta zo, in an gutsire gaba ana da ikon a iya ɗauko ta kuma mai da ita ta koma daidai wa daida. To yanzu a ku zai yiwu in an gutsire hannun a ba mutum abin sai ya tafi Germany ko Faransa a sake mayan masa hannun salami lafiya, tunda dai an yi abin da Allah ya ce. To kaga duka irin waɗannan abubuwa suna nan sun fito yanzu. Malamai ne yanzu, ba zage-zage ne kan malamai ba yanzu. Irin waɗannan abubuwan su ne za a dawo a zo a tabbatar da musulmiya yadda al'amuran nan suke. To kaga kuma yanzu an shiga wani abun kuma daban. Musulmi ya hau duniyar wata lokacin azahar yayi, ya za a yi? Nan gurin ba gabas a gun nan malam, ba masjidil haram a nan gurin, ba ma a cikin ma duniyar ake ba gaba ɗaya. An tashi ma daga wannan duniyar an shiga duniyar wata kuma. To in ka je can ya za ka kai sallah? To kaga duk ana buƙatar irin waɗannan abubuwa. To wa fahasir ru'us, da kuma aske kawuna da suke yi.
فقد أجمع المسلمون أن هذا لا يوجد إلا من كافر.
Kaga musulmai sun haɗu cewa irin wannan baya fitowa sai daga kafiri.
وأن هذه الأفعال علامة على الكفر.
Cewa irin waɗannan ayyuka kuma alama ce a bisa ga kafirci. Yasa kaga lura da tarbiyya, ƴan uwa, dan Allah mu lura da kyau nan gurin zantukan da alƙali ya faɗa, wallahi suna da dukka sosai. Ya sahabbai suka ce shugaba yayi hani kada a yi ƙaza'u, shine a ƙwaƙure wani gu a kai a bar wani guri. Ka haƙura, kar ka yi a goge nan gun a maida mutum kamar siddin la ba kyau. Manzo Allah ya hana ka goge nan, ka goge nan, can saman kuma a tara gashin nan a yi masa wani siffa haka, a ƙwaƙure wani gurin, a ƙwaƙure wani gurin. Ba kyau, ba kyau. Manzo Allah ya hana. To kaga fa shi alƙali iyali ke faɗa irin waɗannan. Ga hadisi na shugaba ya ce kar a yi kaza.
Sai kuma mutum ya ji shi yanzu in bai yi haka ba ma bai yi ado ba. Kar kai haka wallahi. Ka haƙura, ka saraut. Ya ce ai imani ma Allah ba zai kalle shi ba sai idan son zuciyarka ya bi abin da nake so. Kaji fa. Abin da nake so shi za ka hana zuciyarka kai abin da kake so, ka dawo kan abin da nake so. Manzo Allah ya ce sannan ne Allah zai kalli imaninka. ‘Yan uwa masoya, duk irin waɗannan samari mu ba su irin shiga ta kafiran nan, mu haƙura da ita. Ka zo ka yi shiga ta Allah, shiga ta musulmi, shiga da ka gaje ta kabiran an kabiran daga gurin iyayenka da kakanninka, wanda ita ce shiga ta musulunci, ita ce shigar da shugabanmu yake yi alayhi salatu wassalam. Amma wannan abubuwa da ake yi ba su da kyau, ba su da kyau.
وإن صرح فاعلها بالإسلام.
Ko mai yin ta ya ce shi musulmi ne, ko gashi ma a sahun sallah, to wannan ya saba ka'ida.
وكذلك أجمع المسلمون على تكفير كل من استحل القتل.
Haka nan kuma musulmai sun haɗu a bisa kafirta wanda duk ya halatta kisa, ya halatta kisa. Kar ka yi, ba kyau ka zama sanadiyar mutuwar musulmi. Ka shirya ga abin da za ka gaya wa Allah. Kar ka yi haka a ce ka yadda cewa a mutu, to wannan mutlaƙan sai kafiri. To kuma babban laifi ne kuma ba ka yadda ba ne a ranka su mutu ɗin, amma ga hanyar da suke mutuwar ba ruwanka, su ta mutuwan ma ko yaya za a yi ba ruwanka. To shi ma ka shirya abin da za ka gaya wa Allah. Shirya hanya ce ake ta mutuwa, kai kuma Allah ya naɗa ma shugabanci, ka yi ƙoƙari ka gyara hanyar nan don musulmi da bayan Allah da mutane ga baki ɗaya na ƙasa suna da haƙƙi, kar su zo su dinga mutuwa akan wannan hanyar. Ka gyara. Waɗansu ne suke hallakar da mutane, kana cikin mulki, to ka hana kar a kashe kowa. Wajibi ne, shine ma'anar mulki kenan. Amma idan za a ce ga mafsada, shugaba ina ji yana gani ga ta ana yi, amma kuma ya ƙi ya ɗau mataki, ko kuma a'a sai dai a fito a yi wa mutane dodorudo da wani abu, wannan a shirya da abin da za a gaya wa Allah. Ƙwarai, sahabban annabi da salafu magabata sun nuna ayoyi da yawa. Suna Umar ɗan Abdulaziz, kaji abin da aka faɗa, cewa mutum ne mai ƙiba, amma ran da aka rantsar da shi a matsayin shugaba ba a daɗe ba sai zama za a iya ƙirga ƙashin haƙarƙarinsa. Ki me ya same ka? Ya ce wallahi ba ciwon komai, saboda aikin da kuka ɗora min ne ba zai bar ni in yi lafiya ba. Saboda me? Saboda ya ce ina tunanin kada in bar hanya ba gyara, jaki ya je itin tuɓe ya faɗi, ban san me zan gaya wa Allah ba. Jaki fa haka ya ce, tsoro yake ji kada ga hanya bai gyara ta sosai yadda jaki zai bi lafiya ba. To ya adadin ɗan adam ɗin da suke mutuwa a hanyoyinmu mala, saboda ramuka an rasa yadda za a yi. To wajibi ne shugabanci tashin hankali ne mala. Shine da aka zo da Haruna Rashid wajen Foreli ɗan iyal, ce ga shugaban ƙasa ya zo, shugaban duniya. Yace ina abin tausayin yake, ku shigo min da shi. Ya zo ya zauna ya ce yanzu bawan Allah, kai ne ka yadda wannan al'ummar ta shugaba Allah ya tsaye da kai a gabansa ya ima tambaya a kansu, ka yadda ka sa hannu ka ɗauki shugabancin, to kar ka yi wasa, ka ɗauki nauyi. To ya kamata masu mulki su yi haƙuri, abin da Allah ya ɗora musu su yi aiki da shi. Aiki ne Allah ya ɗora musu, doka a tsaya a bita.
Kuma dole su ma talakawa su bi doka ta Allah. Abubuwa iri-iri gashi nan kana kallo, ba wai su shugabannin ba ma, mu kanmu ma a dawo kanmu. Yanzu mas'ala ƙwaya ɗaya ba tashin hankali ba ce, mas'alar danja da ake tsayawa, ka tsaya ɗan uwanka danja ta sa ja, kar ka wuce, ka bari ga wacce aka sa wa kore can ya zo ya wuce, saboda haƙƙinsa ne lokacin ya wuce, haƙƙin ɗan uwanka musulmi, ka ce a'a kai ma sai ka tsallaka ka wuce. Sai mutane su dinga ɗauka wannan abun ba komai ba ne, wallahi sai Allah ya kama ka. Kar ka tsallaka, ka tsaya, ɗan uwanka aka ba wa dama ya zo ya wuce tukunna. To idan ya gama wucewa aka sa masa ja, kai kuma aka kunna ma koriya, to zo ka wuce kai kuma. Mutane da yawa akwai abubuwa suna nan iri-iri irin waɗannan, an mai da su kurun yanzu da an fara magana ya ce wa'annan tsinannun shugabannin su ne da kaza, su ne da kaza, su ne da kaza. Kai kuma gashi can ɗan uwanka zai wuce, ka hana shi hanyar da zai wuce. To ka gani hakan, to Allah ya kiyaye mu. Duk an aka samu hasken annabi an gama da wayannan sosai. Allah ya mana. Amin. To mu karasa.
أو شرب الخمر أو الزنا مما حرمه الله وعلى علمه بتحريمه.
Ko kuma mutum ya ce shan giya ma ba komai, ka sha giya. Gashi ku Allah ya ce kar a sha giya. Da ya a lokacin shugaba ya ce da giya da caca da kaza, wato akwai fihi ma ismun kabirun wa manafi'u linnas. A cikin su akwai zunubi babba, amma kuma suna da amfani wani lokacin a mutane. To shikenan. To can gaba sai ya zo ya ce kuma da giya da kwado shine caca, ya ce rijisun min amali shaytan fajtanibuhu, kar ku kuma ku nisance su. A wani gun Allah ya ce fa hal antum muntahuna, za ku hannu ko tunda na hana ku? Sai sahabbai malam sai dai kaga ta bayan katanga an murguran da ta tarwatse ƙasa, ashe giya ce wacce aka yi tsimi da ita. Sai kaji suna intahaina, mun daina, mun daina. Allah yana cewa fa hal antum muntahuna, wai ba za ku daina ba? Sai a mun daina wallahi. Suka yi ta ɗebo giya suna ta zubarwa, suna duk giyar da take da aka zubar da ita. To kana musulmi ka ce shan giya ba komai, to ka kafirta. Awi zina, to giya fa kenan. Awi zina ko zina, mutum ya je ya afka wa mata. Lokacin da Maulanmu Shehu Ibrahim ya zo Kano, akwai wata rana ya ce don muƙaddamai a kira wasu dukkansu da ƙananansu da manyansu, ce manya-manyan shehunan Kano su ma su zo, duk suka zo, aka yi cika da yawa. Sai ya ce a kulle ƙofa, aka kulle ƙofa. Ya ce da su to abinda zan gaya muku, duk mutumin da yake tafiya kan lamarin Allah to ya zama wajibi i kiyaye wani abu muhimmi da zan gaya muku yanzu. Yace ya kiyaye afkawa sha'anin mata. Yace duk mutumin da sha'anin mata ya ɗauke masa hankali yake afka musu, Shehu ya ce za Allah zai gina katanga a gabansa, ba zai sadu da Allah ba. Ba kyau, ba kyau. Zina ba kyau, Allah ya haramta ta. Manzo Allah ya ce ya ma'ashar shabab man istata'a minkum alba'a falyatazawwaj. Ya kai aure kawai. Allah manzo Allah ne ce kai aure kurun shine. Allah ya ce ai aure, to zina haramun ce. Allah ya kiyaye mu da ita. To amma da suka duba suka ga su Yahudu, suka gane cewa in dai har musulmi a matsayinsa na musulmi wanda Allah yake cewa yi yayi, Bari ya bari, ga kundin tsarin mulki a hannunsa na Allah, ga kundin halara a hannunsa shine Qur'ani. To sai su dinga dubawa wane gurare ne hanyoyin da ɗan adam zai halaka. Tun da Allah ce kar a yi zina, to wallahi in ka bi zina, malam, sai komai naka ya lalace. Kana da wani ya zo gurin shehi na radiyallahu anhu, ya ce an ɗauke shi a kasuwa zai fara zuwa, wani ya bashi jari. Shehi ya ce to matsona. Ya ce abu biyu zan gaya ma. Ya ce abu na farko, za ka zama yaron shi wannan ubangidan naka, to ka tabbatar har ranar da za ku rabu kada ƙwayar ƙwandala wacce tasa ce ba taka ba, kar ka yi da ta shiga cikin cikinka. Yace to za ka yi arzikin da in ta ɗauro sai ya zama yaron ka shi ma shugaban. Sannan kuma ka kiyayi mata. Haka shi ya gaya masa. Ki duk yadda za ka tara dukiya, mace ta zo kar ka kusance ta. In kana so ka yi aure. Yin zina hallakar da ɗan adam take yi, hallakar da al'umma take yi. Sannan kuma in shugaba ne ike yin zina, ba hanyar da Allah zai ba shi muwafaka yi wa bayi aikin da Allah yake so. Wannan shine bala'inta. Zuciyar mutum bushewa take gaba ɗaya, sirrin imani ya fita. To zina ba kyau, ba kyau. Manzo Allah ya hana. To
مما حرم الله بعد علمه بتحريمه.
Na daga abin da Ubangiji ya haramta bayan ya san cewa Allah ya ce haramun ne kar a yi.
كأصحاب الإباحة من القرامطة وبعض غلاة المتصوفة.
Kaman ashabul ibaha su ne almajiran wato karmadu, ‘yan ƙaramida kenan, wanda aka faɗe su ‘yan Ismailiya, cewa su a cikinsu bayan wannan bala'i nasu sun ce tsarin tafiyarsu shine komai halal ne kawai, duk abin da ka ga yayi daidai ka yi, abin da duk ranka yake so ka yi, ba komai, ka je ka sha giya, ba wani abu. Ashabul ibaha kenan, wannan halakakku ne. Ya ce wa ba'dhu gulatul mutasawwifa, sannan da shashin waɗanda suke da'awar sufanci suna ce sai su ce a sha giya ba komai, an azumi ya zo ka sha ruwa ma. Gashi alƙali Iyad kuma tun wajen shekara 1000 fa ya rubuta wannan. To shine Ibn Khafaji yake cewa, ya ce abin da alƙali Iyad yake faɗa, ya ce to abin da yake nufi in ya ce ba'dhu gulatul mutasawwifa, abin da yake nufi su ne azzanadiqatul mulhiduna, waɗanda su zindiƙanci a dama tun zamanin farko akwai shi. To su ne suke zuwa sai su lulluɓa da rigar sufaye. Azzanadiqatu almulhiduna, zindiƙai waɗanda suke da ilhadi cewa ba ruwansu da Allah, kuma ba ma Allah a gurin su, sai komai ma Allah ne su a gurinsu. Wannan halarar ba sa kula da haƙoƙinta, sai su siffantu da wannan. Ibn Khafaji ya ce amma masha'iku sufiya, amma su shehunan sufaye na gaskiya, fa hashahu min mislihi. Wannan abun ya nisa, su ne ma dogarawan manzan Allah wajen tabbatar da kore wa'annan matsalolin a duniya. Ƙwarai kuwa, ka je ka bi tarihi ka gani gudunmawar da suka ba wa addinin musulunci, ya ga dukkan du'at za ka samu almajiran sufaye ne. Ka dawo cikinmu nan ma, cikin al'ummanmu, su waye suke ɗauke da tutar addinin annabi? Kaga sufaye ne. Ka zo ka gama duk karatun da za ka yi a gurinsu, in ya so in ka tafi kuma ka je ka hau zamiyar da za ka hau. Ƙwarai kuwa. Saboda haka Su sufaye mutanen Allah ne ƙwarai, mutanen kirki ne, salihai ne, babu komai a zuciyarsu sai tsananin ƙaunar manzon Allah, sai tsayawa akan hududun lahi, wanda duk ya bi su ma haka zai zama in dai da gaskiya ya bi su. Yawwa, saboda haka kuma wannan abubuwa duk da suke ta faruwa, wannan kuma wani sha'ani ne daban wanda dai sufaye su ba haka suke ba, wani abu ne daban, domin gashi tun zamanin Alkali Iyal yake faɗar su. Eh, ba wai a yau ko a jiya suke ba. Haka ne. Yanzu kaman ilhadi, kaga ai shi ma ba tun yanzu aka yi shi ba, amma yanzu akwai su, yanzu suna nan kuma mulhidai ba. Zahira ta ilhadi tana nan a cikin al'umma. Ba ma wai mutum ya zo ya nuna cewa shi yana sallah ko na a'a, mutlaƙan kawai ce ba wani zancen akwai Allah, babu. Duk wannan abin da musulmai suke yi ƙarya suke yi. Har mutanenmu kuma ana kama su yanzu suna nan ana shigan musu da irin wannan. Yasa duk inda Yahudawa suke, Allah ya ce la ya'alunakum khabala. Yanzu dan adam a tsirar da Allah yi wa dan adam akwai kunya. Dan adam yana jin kunya tsiraici. Amma yanzu Yahudawa saboda sun san za su yi wani aiki, hakan nan ga kamfanin nan iri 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 na fina-finan batsa, ba za su irgu ba, ba ka irga su ba. Ga shi nan sun fito da shi duk a hannuwanmu, ga su nan wayoyin nan da muke rikewa. Sa su ma a matsayinka na mai san annabi, to in ka sai waya ka riƙe ta, to ka dinga tuno alkawarin annabi a kanka. Ka tuna da shugaba ya ce ko idan da aka baka sakinsa za ka yi komai ka gani, ba haka ba ne. Ka tuna da alkawarin annabi. Allah ya gaya masa ya ce kullil muminina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. To gabbul basari yau fa ba fa wai ma'anar ka zauna mace ta zo wucewa ka kanta ka ritsa idan ka, abin ya wuce nan gurin fa, abin ya wuce nan gurin. Eh, dauloli ne ga sunan na fina-finan batsa a duniyar nan. Idan ma ba za ka ga wannan ba, to gashi nan za a ci gaba da turo masu ta hanyar fina-finai, ta hanyar abubuwa iri-iri. Na kamata kuma kira ga 'yan uwanmu musulmai, kada abubuwa da ake yi ko na ban dariya ko na wani abu ya kai ka ka tsallake ka'ida kan lamarin addinin annabi. Musulmi bai kamata irin shashancin da ake ta yi a yanzu a kafafen sadarwa, bai kamata musulmi yi wannan ba. Eh, ka kyala wanda ba musulmi ba ya je yi, amma kai da kake da tarbiyya, manzo Allah ya shata maka layi, bai kamata ba, haramun ne, kar kai haka. Eh, ka tsaya ka nutso, wani abu za ka yi na ta'alim, na ba da fa'idoji da yawa. ‘yan uwa suna yin abin kirki a cikin kafafen sadarwar nan. Mutum ya zo da wata fa'ida ko wani dawa'i ko wata al'ada, kamar yadda za ga likitoci yanzu suna taimakawa mutane, kar ku ci abu iri kaza, kar ku ci kaza, kar ku yi kaza, ɓangaren abinci ga tsarin yadda za ku duk kaga wannan ta'alim ne, kuma Allah zai ba su lada kan wannan aiki da suke yi. Amma haka kurin ka zo ka yi hauka wai dan ai ma dariya, wannan ba kyau. Manzo Allah ya hana, wallahi shugaba ya hana. Balle mata da suke bazowa cikin wannan abu, in dai ke musulma ce ki daina yi, kar ki fito ki dinga baɗala kina faɗa batsa a bakinki. Manzon Allah ya hana, ba za ki cika da imani ban kina yin haka. Alright, abin duka yanzu a kurkusa yake da mu, sai mun yi ƙoƙari duka waɗannan abubuwa mun koma cikin da'irar da izo mana da ita, ita ce Islam. Manzo Allah ya dama ya gaya mana ya ce shi innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Wallahi duk sanda mutum ya aikata abin da Allah baya so, wallahi ya sani. Duk sanda ya aikata abin da ya san wannan abin za a sami yardar Allah a ciki, ya sani. Ya sani. Ma ƙarya mutum ya sani.
Shi dai ba zai wa kansa ƙarya ba, ya san abin da ba daidai ba ne. Allah ya kiyaye.
وكذلك نقطع بتكفير كل من كذب وأنكر قاعدة من قواعد الشرع.
Haka nan kuma kafiri ne duk wanda ya yi inkarin wata ƙa'ida daga ƙa'idojin shari'a.
وما عرف يقينا بالنقل المتواتر من فعل الرسول.
Da abin da aka sani daga cewa yaƙina ta hanyar karatu ta naƙali mutawatiri cewa annabi ya yi haka.
ووقع الإجماع المتصل عليه.
Ijma'i mai saduwa kuma ya haɗa a kansa. Ka san labari kala biyu ne, akwai mutawatiri, akwai ahadi. Labaran duk labarin duniya, ko na meye, ko labaran gidan rediyo ne, ko na talabijin, ko na menene, ɗayan biyu ne dai dama. Amma dai ta hanya mutawatira, ta hanyar da mutane jingim suka samu labarin kaza. Yanzu kaga a Kano akwai alkhabarul mutawatir, shine tarihin mai tatsini. Wannan mutawatiri ne, ba wani mutum biyu ne suka ga an yi mai tatsini ba. Al'ummar Kano ce gaba ɗaya tun daga na farko har na ƙarshe sun san cewa ai 1980 an yi mai tatsini, an yi shi. Kuma wannan labari ba zai tsaya ba sai ya tunkare da alkiyama. Saboda ai mutawatiri ne. Yanzu duk al'ummar waɗansu nan ba su ga mai tatsi ne ba, ba su san me aka yi ba, amma labari ta gabar da yamma da kudu da arewa sun zama masu ruwayar wannan maganar cewa an yi mai tatsi ne. To lalataccen mutum kafiri ma wanda yake ya hallakar da mutane, labarin sai ya zama mutawatiri, ya kuma tauraron halittar Allah duka, ya kuma insanu ainul wujudi sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan ya fi ƙarfin labari malam, haka yake duk tasarrufatinsa malam, tarihi ya ɗauko shi ya yi bayani. Ba inda tarihi ya kasala ya kasa ɗauko labarin shugaba. Abu lamarinsa ya bayyana fili, saboda shi ne Allah yake duba. Allah ya rantse da rayuwarsa malam. Ce la'amurka innahum lafi sakaratihim ya'mahu. Wannan guri yana daga abin da yake ɗaukan hankalin bayi malam. Tsakiya fa tun da ya faru bayanin labarin mutanen Annabi Lut da sanda mala'iku suka je wajen Annabi Ibrahim, yace shi yana jin tsoron wa'annan, ban gane ku ba. Ce mu an aike mu ne zuwa mutane waɗanda suke yan ta'adda, za mu je wajen mutanen Annabi Lut, za mu hallakar da su gobe. Allah yana ba shi labari, ya ce lokacin nan da suka zo wa Annabi Lut, su waɗannan manzanni, waɗannan mala'iku masu hallakawar, malam shi kenan sai kurin mutanen Annabi Lut suka taru. Ai an yi baki da dama yan luwaɗi ne. Ya ce Annabi Lut ya ce, me yasa za ku yi min haka? Wannan baki na ne, kar ku kunyata ni. Awalam nan haka anil alamina, ai ba dama, ba ka da iko. To ga ƴaƴana ku aure su mana. Hankalinsa ya tashi. Allah yana tsaka da bashi wannan labarin, yana ba wa manzon Allah labarin yadda ya faru tsakanin Annabi Lutu da mutanansa. Malam sai yake la'amruka, yace na rantse maka da rayu na rantse da rayuwarka ya Rasulullah, mutanen nan ba su da gaskiya. Inji Allah fa, la ilaha illallah. Ce la'amruka innahum lafi sakaratihim ya'mahuna. Sannan kuma kawai da i wannan rantsuwar da shugaba sai kuma ya ci gaba da karatu kuma. To kaji, to yanzu wanda yake da wannan shine za a ce wai an mamanta abubuwansa, ko abin ma duk bai inganta ba, ko kaza ko kaza, duk abubuwa ne na zamani ga suna. Allah ya kiyaye mu, Allah ya mana lidifi. To sai mu tashi nan gurin gobe idan an zo.
Allah ya saka.
Allah ya saka wa shaida alkhairi, Allah ya jaddada masa rahama, Allah ya fa'idantar da mu da abubuwan da muke ji, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillah, mun yi babban bako wanda wakilin Wangarawan Kano na Hausa ma gaba ɗaya shine ya kawo mana ziyara. Shi ma ɗaya ne daga cikin hakimai ko kuma waɗanda suke riƙe da sarauta ta gargajiya. To saboda soyayyar shugaba ya kawo mana ziyara a wannan rana. Muna roƙon Allah, Allah ya saka masa da alheri. Yadda ya zo lafiya, Allah mai da shi lafiya, Allah ya biya masa bukatunsa. Akwai ƴan uwanmu da suka, akwai ɗan uwa Malam Ziyaul Haq, akwai ƴarsa ta yi tsawon shekara wajen 10 tana jiya, to kuma shekaran jiya Allah ya karɓi ranta. Muna roƙon Allah, Allah ya gafarta mata, shi kuma Allah ya ba shi ladan hidima da jiya da wannan amana da Allah ya ɗora masa. Duka dai ƴan uwa da yawa suna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya biya musu buƙatunsu. Akwai ɗan uwanmu wanda yake a Amerika, Abdul, yana cikin wata buƙata, yana da wata buƙata, Allah ya biya masa, Allah ya masa ludufi. Akwai mutanenmu da yawa da suke jin karatuttukan nan, muna tare da su yanzu, suna nan suna sauraron ma me ake yi yanzu. To muna roƙon Ubangiji Allah ya biya musu duk buƙatunsu. Dukkan 'yan wannan makaranta waɗanda suke cikin duniyar wannan sadarwar nan, kafar sadarwa, to sun ninninka mu nan sau miliyoyi malam, ba mu san su ba, ba mu san a inda suke ba, amma soyayyar shugaba ce ta haɗa mu. To muna roƙon Allah duk inda suke, duk lungu da saƙon da suke, Allah kai musu albarka. Allah ya yarda da su, Allah ya biya musu bukatunsu, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Mu ma Allah ya yarda da mu, Allah ya biya bukatunmu, Allah ya mana liɗifi, Allah ya sa mu fuskanci Allah cikin dukan al'amuran mu baki ɗaya. Bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba.